Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ke cewa rashin zuwan shugaban ƙasa jihar sa domin jajantawa game da rashin tsaro da ke addabar yankin daidai yake da wofantar da mutanen da suka yi masa hidimar ƙuri'a a lokacin da yake bin su har gida domin neman sanyawar albarka. Gwamnatin tarayya ta ce ba fa zai yiwu shugaban ya je jaje wuraren da ake samun hare-haren 'yan bindiga ba. Yar gwagwarmayar nan da ke kare haƙoƙin mata da marasa galihu a Najeriya, Aisha Yusufu, ta ce maimakon jami'an tsaro su riƙa tsoratar da matasan da suke kokawa don neman gyara, kamata yi su gwada jarumta wajen tafiya jihohin Sokoto da Katsina domin sanya kafar wando ɗaya da 'yan bindiga, ba ƙoƙarin yin mari bayan tsinka jaka ba. Ƙungiyar Nasarawa Ina Mafita a jihar Kano ta ce matakin uwar jam'iyyar APC ta ƙasa na kawo ƙarshen takaddamar wanda ke riƙe da ragamar shugabanci a jihar Kano alama ce da ke nuna cewa Abdullahi Abbas ya zama gagarbadau. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tun bayan munanan har-hare da 'yan bindiga suke kaiwa a jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina da ma wasu sassa na jihar Kaduna da Naija, ake samun ɗumamar yanayin zazzafar muhawara a tsakanin 'yan arewa, musamman a shafukan sada zumunta na zamani. Kusan kowa na kokawa kan wannan mawuyacin hali da yankin ke ciki, wasu na ɗora laifi akan shugabanni, wasu kuwa suna cewa dole ne talakawa ma mu gyara halayenmu tare da komawa ga Allah inda muna son ganin daidai. Sai dai bisa ga ƙididdiga, waɗanda suke kokawa tare da ɗora laifi akan gwamnati sun fi yawa, wasunsu suna ganin cewa sakaci ne kurum gwamnatin ke yi, da gangan tana ji tana gani ake zubda jinin bayan Allah, a yayin da wasu kuma ke cewa lissafin girman matsalar ne ya wuce yadda mahukuntan suka yi tsammani kafin shigar su gidan mulki, wato dai ba su fahimci zurfin rijiyar ba sai da suka tsunduma a cikinta, wanda a ƙarshe dai kusan dukkanin masu ruwa da tsaki a sha'anin mulki ba a yi musu uzuri, wai dan ganin cewa sun saba layin rantsuwa cewar za su kare rayuwa da dukiyoyin jama'ar ƙasa ba tare da nuna bambanci ba. Ko da a ƙarshen makon jiya, wato Asabar ɗin da ta gabata, sashen Hausa na BBC ya tattauna da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa, wadda a cikin kalamansa yake cewa yadda gwamnati ta wofantar da yanki irin nasu abin takaici ne matuƙa.
Tsohon gwamna ne ni shekara 8, na san hakkin da Allah azamini sadda ina gwamna. Ai dan dai haka an kai shugabannai ba a saki kowa gaban za ba a ce kowa je ya kare kanshi. Kuma alhamdulillah, ko ran da za a rantsashe mu, ko gwamna ko shugaban kasa zai yi rantsuwar da Qur'ani in musulmi ne cewa zai kare rayuwar mutane, zai kare dukiyarsu. Saboda haka magana cewa tsaro ya dangana ga kowa da kowa gaskiya ne, tsaro ya kowa da kowa, amma kuma ya dogara ga shugaba wanda har ya rantsuwa da Qur'ani kamar shi Muhammadu Buhari. Irin riƙon sakai na kashin da ake wa rayuwar mutanenmu shine abin jin takaici. Yanzu ka dibi cikin kwana 4 5 rayukan da suka halaka bayan halbe su, bayan ƙona su cikin mota, a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi Lagos wurin lancin littafin wani, amma bai taka mana Sokoto ba ya yi manta aziyar rayukan da muka rasa, sai ya tadda wasu sokece shi. Sai da yana neman shugabanci ba mutane tura sokece shi ba, shi ya zo da kai ne gida gida, kamar yadda bai mutane gida gida yana neman alfarma, haka ya kamata yanzu hito gida gida ya samu jama'a, mu zauna da shi, mu kasance mun yi shawara wadda za ta amfane mu da shi da mu. Ai yanzu misali ya san sadda ya zuwa gidajen mutane garuruwansu, lokacin da kullum yana gidan ganawa yana biɗa buƙata, amma yanzu ga mu mun shiga cikin masifa ya ban mu cikin ta.
Ku idan bai neme ku, me yasa ku ba ku neman shi da kuke cikin wannan hukuma?
Ya kai ka san ba mu neme shi ba? Ni ga na Tahir Bahara na neme shi an gan shi na kasa ganin shi, amma sadda ya son gani na ai ya san gidana, kuma ba wani abu nake nema gare shi ba face rayuwar mutane na yan uwana daga cikin masifa. Ya taimaka mana, ya zo mu haɗu mu ga ya za mu taimaka ma yan uwanmu, za mu tashi tsaye gwagwaron abin da muka yi, mu ma mu iya kai mu mu ga Allah ya shiga cikin harkokinmu.
Attahiru Dalhatu Bafarawa kenan, tsohon gwamnan jihar Sokoto.
Sai dai kamar yadda shi ma ya faɗa, ita ma gwamnatin APC haka take tabbatarwa, wato lamarin tsaro nauyi ne na kowa da kowa. Kuma gwamnatin shugaba Buhari, ta bakin mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu, babu abin da ta fi mayar da hankali a kai fiye da ƙoƙarin magance matsalar tsaro da ta addabi wannan ƙasa, kuma nan ba da jimawa ba, a cewar Garba Shehu, za a kawo ƙarshen dukkanin hare-haren da ake gani a arewacin Najeriya. A cewar Mai Garidin Gyaɗima, wato ministan kula da harkokin 'yan sanda na Najeriya, ba zai yiwu shugaban ƙasa ya je jaje ko ina ba saboda matsalar yawaitar hare-haren 'yan bindiga a sassa daban-daban na ƙasar nan. A don haka idan ya tura wakilci ma kamar shi ne ya je da kansa. Shi kansa mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin kafafen sadarwa na zamani Bashir Ahmed, cikin tasa tattaunawar da sashen Hausa na BBC, ya ce da jama'a sun san faɗi tashin da ake yi domin maganin wannan yanayi, da sun jinjina wa gwamnatin shugaba Buhari. A don haka ya kyautu kowa ya taka tasa rawar domin ganin an yi wa tafkar hanci. Yin kalaman rashin da'a da yasasshen zance ga shugabanni ba zai sauya halin da muke ciki ba.
Domin an so tun daga kan makamai na zamani, duk wani abu da shugaba Muhammadu Buhari aka faɗa masa cewa wannan abun shi za a amfani da shi domin a ga cewa an kawo wannan matsalolin tsaro, Shugaba Muhammadu Buhari ya ba da dama a kawo shi a yi amfani da shi a Najeriya. Akwai jiragen yaƙi da aka kawo kwanan nan daga Amerika ba don komai ba domin a ga cewa wannan matsalolin tsaron da ake fama da ita an kawo ƙarshen ta. Sai kuma irin motocin tsaro, su kansu sojojin da duk wani abu da suka buƙata, shugaba Muhammadu Buhari ba a taɓa zuwa wani taron majalisar tsaro ta ƙasa sun ce ga wani abu da suke buƙata wanda ya ce a'a ko kuma zan yi daga baya ba. Duk lokacin da duk wata buƙata suka zo da ita, a lokacin da suka zo da buƙatar nan, a lokacin zai tabbatar kuma zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ba a yi wasa da wannan harkan ba. Fitowa zuwa kafafen yada labarai a bayyana cewa ba a ji daɗi ba, ƙwarai da gaske ko ran mutum ɗaya aka rasa, ya kamata duk 'yan Najeriya su fito su nuna rashin jin daɗin su. Amma a da ko mutum kaga ya shigo unguwarku da baka san shi ba, akwai masu unguwanni, akwai shugabanci a unguwar da za a yi ƙoƙari a ga cewa an sanar da hukumar da ya kamata, kuma za a zo a tuhuma a ce me yake a unguwar. Amma yanzu ba haka yake ba. So wannan shi ake cewa a bawa su jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya in an ga wani abu da ba a sani ba ko wani abu da ya saba da yanda yanayin gari yake, a yi ƙoƙari a sanarwa da hukuma. Wannan shine kiran da gwamnati ke yi.
Alhaji Bashir Ahmed kenan, hadimin shugaban ƙasa kan kafofin sada zumunta na zamani. Har wa yau wasu daga cikin mutanen ƙasa suna ganin bai fa kamata a doke ka kuma a hana ka kuka ba. Ma'ana ya zama wajibi jama'a su kuka dangane da halin da suke ciki tare da tunawa shugabanni nauyin da ya rataya a wuyansu, kuma hana su yin wannan kuka cikin lumana tamkar tauye musu wani haƙƙi ne a matsayinsu na 'yan ƙasa. A wajen 'yan gwagwarmaya da suke kokawa da muryar talaka, ya zama wajibi gwamnati da dukkanin masu fada aji da ke cikinta su hankalta domin lankwasa wannan ƙarfe tun yana da zafi-zafinsa, kuma sakaci da tunani irin na idan jifa ya tsallake kanka ya fada kan kowa ba zai taɓa zama maslaha game da gobe mu ba. Wanda a cewar 'yar gwagwarmayar nan da ta shahara wajen kare haƙƙin mata da marasa galihu Aisha Yusufu, masu koke da suka fara ɗabbaka wannan suna sun fara samun gayyata daga wani rukuni na jami'an tsaro cikin wani salo na tauna tsakuwa domin rufe musu baki. Sai dai kuma ta ce an riga an makara, domin ayar ba za ta taɓa jin tsoro ba tunda dai adalci ya yi nisa da shugabanni.
Wanda suka kashe mutane a Sokoto, wanda suke tawa mata fyaɗe, ba su je sun neme su ba sun kama su. A'a, yaranmu da suka fito protest, yaran da ya kamata mun a ce mun ba su ƙasan da yake za su zauna su ji daɗi. Suna son ɗaukan placard ne? Ko akwai wanda yake son ya fito cikin rana? Akwai wanda baya son jin daɗi da baya son daula? Duk abubuwan da ke faruwa a cikin arewacin Najeriya, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi shiru. Mutanen ka na cikin wahala, kashe-kashe ake ta faman yi. A da awayi gare a ƙona mutane cikin mota ƙurmus. Ba muna da shugaban ƙasa wai shi tsohon soja ya tashi ya tafi Lagos akan wai za a yi launching littafi. Dan Allah jama'a, dan Allah dan Annabi, abin da ya kamata a yi kenan. Tun lokacin shigowar shi, maimakon mutane su tashi tsaye ana nuna mishi gaskiya, ana gaya mishi inda bai yi daidai ba, kowa aka riƙa namu namu ne an yi shiru. Ina amfanin wannan? Mutane suna cikin kunci, mutane suna cikin wahala, mutane suna cikin baƙin ciki, ana wa mata fyaɗe. Haka kuma a ce wai mu yi shiru kan mu yi magana. Yaran da suka fito suna protest, su jami'an tsaro ana kashe su kaman kaji, ba za su ko kansu ma ba sa iya kare kansu balle wani. Maimako su je su yi aikin su, suna nan suna harassing ƙananan yara da suka fito suka yi protest. Ba wanda ya fi wani a Najeriya nan. Muna da 'yanci a ƙasar nan, kuma ƙasar nan namu ne. DSS bata isa ta takura wa kowa a Najeriya nan ba.
'Yar gwagwarmaya Aisha Yusufu guda cikin masu kare haƙƙin mata da marasa galihu a Najeriya. Shi kansa tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Chief Bisi Akande, wanda ake ta takaddama kan cewa shugaban ƙasa ya je taron ƙaddamar da littafinsa ba tare da ziyartar wuraren da ibtila'i ya auku ba. Ya yi wasu kalamai a gaban shugaban ƙasar masu alaƙa da nauyin shugabanci da kuma munanan halaye na wasu daga cikin mabiya, wala Allah kuma a iya samun darasi abin koyi cikin kalaman nasa.
We love you because we love Nigeria.
Bisi Akande ya ce muna ƙaunar ka saboda muna ƙaunar Najeriya.
We want And we want Nigeria to be united.
Kuma muna son Najeriya ta zama tsintsiya maɗauri guda.
We want Nigeria to be We want Nigeria to be prosperous.
Muna son Najeriya ta zama mai cike da zaman lafiya kuma mai yalwar arziki.
You have a lot of job to do.
Kana da aiki tukura a gabanka, duk da dai ba naka ne kai kaɗai ba, amma saboda kai ne jagoranmu, kai za a ɗora wa laifin duk wani al'amari na ba daidai ba.
It's not yours alone. But because you are our leader, we abuse you for everything that is wrong. Even though when we know we are not honest ourselves. We know we are fraudulent.
Bisi Akande ya ci gaba da gaya wa shugaban cewa ko da dai muna sane cewa ba ma kyautawa kawunan mu, mun san cewa mu 'yan rashawa ne, kuma mu masu yaudara ne, haka nan mu macuta ne, amma kusan dukkanin munanan abubuwan da muke aikatawa sakaci ne na jagorancinka, kuma ba na tausaya maka, domin kai ka nemi wannan aiki na zama shugabanmu, kuma ka samu kujerar shugabancin namu.
We know we are deceitful. We know we are cheaters. And all the result of all the things we are doing wrong, we blame on you. I don't sympathize with you. You apply for the job and you have the job.
Allah ya kawo mana yalwar arziki, Allah ya sa Najeriya ta zama ingantacciya a lokacinka, ta zama mai cike da haɗin kai da zaman lafiya ƙarƙashin jagorancinka.
May your tenure be prosperous. May Nigeria be greater in your time. May Nigeria be united. May Nigeria be peaceful.
Waɗannan kalamai na Chief Bisi Akande sun taɓa zukatan da yawa daga cikin mahalarta taron da ma wasu daga cikin 'yan Najeriya, domin masu tsinkaye cewa suke akwai darasi mai girma kuma mai sauƙin fahimta in dai magana ake yi ta jagoranci da irin tasirin nauyinsa. Domin dai siffa ce irin ta mai duka da yake arawa wasu daga cikin zababbun bayansa, wanda kuma ake fatan duk wanda ya samu kansa a wannan gurbi ya zama wajibi ya zama mai adalci tare da ƙauracewa zalunci ta kowace fuska. Domin cimma nasarar wannan kalma ta adalci ne dai aka jiyo shugaban ƙasar Muhammadu Buhari yana gaya wa ƙasashen duniya cewar a shirye yake ya shirya ingantacce kuma sahihin zaɓe tare da miƙa mulki ga wanda ya yi nasara a shekarar 2023. Kamar yadda sanarwa ta fita daga fadar shugaban ƙasar, ya yi wannan furici ne a gabar wani taro da shugaban Amurka Joe Biden ya shirya ta shafin intanet, inda Buhari ya ce za a inganta hanyoyin da suka dace don cimma nasarar wannan buri na shirya zaɓe sahihi tare da miƙa mulki ba tare da wata tashin tashina ba. Shin ko me masu hamayyar ke faɗe akan wannan ƙadami na taɓarɓarewar tsaro? Babawo Kazaure daga jihar Jigawa ya ce akwai mamaki a ji wasu mabiya gwamnatin na cewa wai babu ta inda aka gaza.
Wasu kalamai da sakataren APC na jihar Jigawa ya faɗa, Muhammad Umar, ban ji daɗi ba. Ya ce gwamnatin nan ta ko'ina ba ta gaza ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko tuwo kaci ka san halin da talakawan Najeriya suke ciki. Jama'a ba sa iya cin abinci su uku a rana ɗaya. Mutane suna hijira, suna barin mahallinsu bayan sun taho ma a tarbe su a toya su. Ainihi da ke za ka gaya wa ma Muhammadu Buhari dibi halin da 'yan sanda suke ciki yau wata 3 zuwa 4 ba a ba su albahinsu ba. Yau an ɗau bindiga AK-47 an bashi, cikinsa ba abinci, a jihunsa ba kuɗi. Kana tunani zai aiki ne? To ni na tunanin wannan sakatare zai gaya Buhari ya juyo ya taimaka wannan abun, ko kuma yawa gwamnan jihar Jigawa Badar magana halin da tsaffin su ba bai zare kansuloli masu hafaka suke ciki.
Amma ina ba ya samo zancen cewar jami'an tsaro watan su 3, musamman na 'yan sanda, ba a biya su albashi?
Haƙinsu a biya su. Ni na gani a labarai wata 2 zuwa 3 ba a biya su ba. Na yi tunani zai ce wa Buhari to ya biya su. To ina kira ga Muhammad Dingyadi da Buhari ku yi wa shugaban 'yan sanda a gana a gaggauta biyan 'yan sanda haƙinsu.
Matashi Babawo Kazaure, ɗan hamayya a jihar Jigawa. Ba wai ga masu hamayyar cikin jam'iyyar PDP kaɗai ba, su ma 'yan hamayyar cikin gida irin su Sani Ismaila Tanga na Dala suna da abin faɗi, musamman kan yadda masu ƙumbar susa suka yi shiru abubuwa suna tafiya ba daidai ba.
Ya kamata mu farka malamanmu, ku tuna lokacin da muka zo muka dinga wa PDP lokacin Jonathan abubuwan da yake faruwa na rashin tsaro, aka dinga huɗu ba, aka dinga abubuwa, amma yanzu ga abubuwa sun zo suna ta faruwa a arewa. Ya kamata ku fito ku yi wa wannan gwamnatin, in ba zai iya ba ya sauka.
Baka ganin abin ne fi ƙarfin malaman?
Ba wai fin ƙarfin malamai ba, amma a gaya masa man, a dinga gaya masa a mambari, a gaya masa a taro, a fito a gaya masa. Mun zaɓi 'yan majalisa gaba ɗayansu na arewa ba su da amfani, ko ma an ce na ƙasar ma ba ɗaya ba su da amfani.
Watakila wani abin da zai ba mai sauraro mamaki shine an san irin su Sani Tanga Dala a tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai ga shi yau da bakin ku kuna faɗin cewa ya gaza.
Ba zai iya ba, mun faɗa ba zai iya ba. Mu muka tallata Janar Muhammadu Buhari, irin kisan da yake.
Faruwa a Zamfara su Sokoto, dole kowaye ransa ya ɓaci. Ka ki ka zo ka yi wa mutane jaje, ka tafi Legas. Dole ne mu yi kira 'yan majalisar mu, musamman sanatocin nan, ire-iren suka bi rigai ba su da amfani a majalisa.
Matashi Sani Ismail Tanga Dala, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Kuma da kalaman nasa ne za mu gangaro siyasar jihar Kano baki ɗaya domin jin wainar da ake toyawa. Ko da yake dai bari mu fara jin abin da ake faɗi akan wakilcin da 'yan majalisu ke yi wa talakawa. Daga yankin ƙaramar hukumar Fagge mun je wani taro na ƙaddamar da wasu ayyuka da suka shafi ci gaban al'umma da Honorable Aminu Suleiman Goro ya yi a wani ɓangare na nasa bikin na cikar ƙaramar hukumar sa shekaru 25 da kafuwa.
Mun halarci saukar karatun kuma mun kara jaddada musu fara aiki ba da daɗewa ba na ajujuwa guda biyar a wannan makaranta ta Islamiyya. Daga nan mun tafi mun je mun duba ayyuka da ake na kilomita 2.5 titin Rimi na farko, kuma 'yan kwangila da masu aikin injiniyoyi sun tabbatar mana cewa da izinin Allah kafin 25 ga wannan wata za su mika wannan aiki. Kuma mun tafi tare da wanda su za su saka fitilu akan wannan titi, sun ga guri, su ma nan da ɗan lokaci kaɗan za su zo su fara aiki. Daga nan muka dawo gida kamar yadda aka saba, kuma cikin ikon Allah mun kaddamar da ba da takardun kama aiki da sabuwar hukuma ta National Task Force da aka kirkiro, wanda Allah Ubangiji ya kaddara yan uwanmu mutum 15 daga karamar hukumar Fagge da su za a fara wannan aiki. Cikin ikon Allah an kaddamar kuma kowa ya karɓi takardarsa, za su je su yi documentation, sannan kuma su jira umarni daga ita hukumar ta menene mataki na gaba.
Honorable Aminu Suleiman Goro kenan, wakilin karamar hukumar Fagge a majalisar tarayya. Sai dai kuma duk da waɗannan tarin ayyuka, cikin masu yi masa hamayya mun ji Ali Kiris Fage yana yin martani kan kalaman ɗan majalisar na makon jiya dangane da taron cikar karamar hukumar shekaru 25 da kafuwa, da ya ce ba wannan ne a gabansa ba.
Abin da ya dame shi shine wannan wai bohol din da open nan. To ni ina da mai tambaya, ya je ya bi diddigi ya tambaya yan asalin fagen, za su faɗa mai tun zamanin Abacha muke wanka da famfon sama. Ofa kuma da kake ta magana, kana ta magana ofa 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 guda biyar da zaka ba da ko nawa ne. Ni nan Alkiris Fage ni na ɗau yara aiki wanda suke riƙe wuka da kokara, suke siyar da wiwi, na hana suka daina siyar da wiwi, na ɗauke su aikin yi. Amma sakamakon saboda ba kwa kishin fagen sai da kuka murƙushe ni. To amma wancan kuma wanda nake faɗa ya murkushe mu, duk inda harajin Fage yake shi yake nuna wa gwamnatin jiha, gwamnatin jiha ta karɓa ta zauna a kai.
To al'umma aiki ne ko?
Al'umma aiki, mu dai fagen ne a gaban mu, kuma fagen muke kishi. Matasan Fage, ina gaya muku wannan kalmar, ku tsaya ku nutsu, ku taimaki kanku, ku daina yadda kuna bin mutum kuna ihu kuna waye. Wata rana faɗanka in ya tawo zai ce baba na faɗan jagaliya ne, ka sauka daga layin nan, ina baka shawara.
Matashi Ali Kiris Fage, ɗan siyasa a nan Kano. A ci gaba da kiraye-kirayen da al'ummar Kunci da Tsanyawa ke yi wa Honorable Yusuf Ali Mai Gado ya fito musu takarar majalisar tarayya. A yau mun ji gamayyar ƙungiyoyin yankin sun shirya wani taro domin bayyana nagartar gwanin nasu, kamar yadda dattijo Idi na Bello ke ƙarin haske.
Wannan babban alfahari ne a tare da mu, tunda yau gashi Allah ya kawo ɗanmu, ƙananmu ya taso ya yi tunanin yadda ƙaramar hukumar Kunci take a ciki, ya taso ya biyo halin ubansa, zai ririta mu, ya taimake mu, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kar mu manta cewar mu cikin ƙaramar hukumar Kunci muna cikin halin haula, amma irin waɗannan yaran su ne Allah bai ba mu ba. Amma tun da gashi Ubangijin Allah ya sa ɗaya daga cikin wanda suke gwagwarmaya a ƙaramar hukumar Kunci, Allah ya ɗabbaka shi, shi kuma ya yi tunanin ƙaramar hukumar su cikin yanayin da take ciki, ya zo zai tattaga ta ya taimake ta.
Alhaji Idi na Bello kenan, guda cikin dattijan siyasar karamar hukumar Kunci. Daga yankin karamar hukumar Tarauni kuwa mun ji waɗanda suke cewa samun M Nasir Ja'oji cikin jam'iyyar APC abin alfahari ne matuƙa bisa yadda yake jibantar rayuwar jama'a. Shi yasa ma suke masa fatan zama wakilin su a majalisar tarayya, kamar yadda Sani Dumus Tarauni ke shaidawa duniya.
Yanzu gashi nan babu 'yan Kwankwasiya, M Nasir Ja'oji duk ya janyo su sun shigo jam'iyyar APC. To haka muke so mu samu mutum wanda ya san ya kamata, mai alkawari ya cika, ba wanda yake alkawari ya kasa cikawa ba. To don haka wannan mu mun gode wa Allah subhanahu wataala da Allah ya ba mu M Nasir Ja'oji. Da haka muke masa fata in Allah da 2023 shakurminka, mu dai mun ɗauko haja mun kasa zuma fara saka, kuma da yardar Allah za mu sayar.
Baka ji wani zai ce kamar kawai wani abu kuke so ku fito da shi sakamakon dan majalisa ma na jiha dan Kwankwasiya ne?
To ai ba haka.
Bane mu abin da muke nuna ma, muna nuna ma cewa mutumin nan dama saboda kyautata sa da yaƙinin sa, to baka gani ko a jiha idan aka samu jajirtaccen wakili za ga yana janyo yan wata jam'iyya su dawo ta jam'iyya. To da haka shi ma duba da irin alkhairin da yake bai ware kowane dan jam'iyya ba, kowa nashi ne taimakon sa yake. To wannan ne yasa kake ganin kowa yana dangwarar da tsagen sa yana zuwa yana bin M nasu. Kai ni ne ma shugaban ƙungiyar yaƙi da flashin na ayyukan yan majalisun tarayya na jihar Kano gaba ɗaya.
Matashi Sani Dumus Tarauni. Har yanzu dai muna Taraunin, inda za mu ji kalaman shugaban karamar hukumar Honorable Abubakar Zakar Habu PA a yayin tantance malaman makaranta na wucin gadi tare da basu albashin naira 10,000 kowane wata, daidai domin cimma manufar bunƙasa harkokin ilimi a wannan yanki.
A matsayin wanda kuke koyarwa ba a baku komai, ƙaramar hukuma don ta gode muku da kuma yadda muke so mu kyautata harkar ilimi da kuma a ƙara muku ƙarfin gwiwa kafin ƙara dama ta samu ta ƙarin ɗiban ma'aikata na dindindin a wannan ƙaramar hukumar. Za mu ɗauke ku ku 50, kuma za mu ke baku alansu na naira 10,000 a kowane wata insha Allah, kuma za mu baku takardu na matsayin shaida cewa mun ɗauke ku aiki, za mu ke baku waɗannan tallafi a matsayin aiki na temporary.
Honorable Abubakar Zakari Habu PA, shugaban karamar hukumar Tarauni. Can ma dai daga karamar hukumar Minjibir, jam'iyyar APC din ce ke ci gaba da samun tagomashin karuwar magoya baya, wanda mabiya PDP da PRP suka sauya sheka, har ma shugaban jam'iyyar ta APC a Minjibir Dahiru Sha'ibu Kunya a yayin taron karɓar su ke bayyana dalilai da suka janyo musu samun wannan karuwa.
Wannan shugabanni da jagorori na ƙungiya muna musu godiya kuma muna musu fatan alkhairi, muna kuma himma ta ko da yaushe mu zo mu ba su gudunmawar da duk suke buƙata, insha Allah ta'ala ba za mu yi kasa a gwiwa ba. Baya da haka, ƙungiya ta yi namijin ƙoƙarin da jami'a ya zama dole ta yaba, jagorori mulke a gwamnatance na karamar hukuma dole su yaba, saboda ta zo da kunshin sunayen yan Kwankwasiya da yan zaratan matasan PRP, ta kawo mana kunshin sunayensu muka karɓa, wanda insha Allah ta'ala nan ba da jimawa ba jami'a za ta sanya rana ta zo ta yi gagarumin bikin karɓa wannan matasa na Kwankwasiya da na PRP cikin jam'iyyar APC mai albarka.
Alhaji Dahiru Sha'ibu Kunya kenan, shugaban jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Minjibir. Shi ma dai Alhaji Inuwa Waya da masoya ke masa taken raba gardama kuma garkuwan ilimi, ƙungiyar mahaddata Alkur'ani mai girma ne suka kai masa ziyarar girmamawa domin nuna jin daɗin su kan yadda yake yi wa fannin ilimi da addini hidima, har ma jagoran su Gwani Isa Ka Shahara ke ƙarin haske.
Shi Malam Inuwa Waya, muna fatan Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Wannan manufofi da aka sa a gaba, Allah Ubangiji ya cimma manufa, Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin. A kowane al'amari ana samun masoya, a kowane al'amari ana samun makiya. To muna fatan su masoyan Allah subhanahu ta'ala ya ƙaro su da yawa, wanda kuma ƙaro su din zai zama amfani a cikin wannan tafiya. Wannan kujera Allah Ubangiji ya tabbatar da ita. Allah Ubangiji ka shiga cikin lamarin mu, ka dafa mana ba dan mu ba dan halin mu ba. Allah ka iya mana saboda alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Gwani Isa Ka Shahara kenan, shugaban ƙungiyar mahaddata Alkur'ani mai girma ta jihar Kano. A ɓangaren rikicin shugabanci da ke damun jam'iyyar APC a Kano kuwa, Mai Kano Zara ne ya shigo da wani tambihi wannan fili, musamman kan yadda ya ce gaskiya ta bayyana, yanzu an gane waye cikakken shugaban jam'iyyar APC a Kano.
Uwar jam'iyya ta faɗi abin da ike na gaske, ta ce ko kusa ko nesa ba inda take da labarin cewa ta turo a yi wani zaɓe guda biyu. Zaɓe na Abdullahi Abbas ta sani, kuma Abdullahi Abbas shine jiya, shine yau, gobe ma kuma shine da yardar Allah. Don haka yaɗa jita-jita da ake da rikita tunanin mutane, wannan ba za mu yadda ba. Dole mu zo mu haƙurƙurtar da mutane 'yan jam'iyya, musamman magoya bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin ayyuka da ake a jihar Kano bila adadin.
Su kuma waɗanda suke ganin an musu ba daidai ba, ya za ku yi da su kenan?
A ina aka yi musu ba daidai ba? Mutane ne lokacin da suke neman kujerunsu ba wanda bai zo ya yi dubale ba a gaban Abdullahi Abbas. Yanzu sabida nama na jaka shi yasa ake ganin Abdullahi Abbas bai isa ba. Zaɓe kala kala aka yi hannunsa, shi ya ce mu haɗu a Minjibir, aka ka zuwa, a haɗu a Kuna Ɗangora, aka ka zuwa. Sannan kuma laifin Abdullahi Abbas ya ce sai an yi dimokuraɗiyya, wannan karan an daina ɗaukan takara a ba wani mutum.
Dimokuraɗiyya ce ta kashe kan jam'iyya.
Abdullahi Abbas dimokuraɗiyya ce ta kawo shi, domin da ba ita bace da ba halittaccen zaɓe ba ne kamar yadda suke ikirarin cewa ba shi ba ne. Su kuma akwai masu ikirarin za su kada gwamnati. A yau gwamnati ku kada ita man, wanda ba shi da abin yi shi yake tsoro.
Comrade Mai Kana Zara, shugaban ƙungiyar Nasarawa Ina Mafita.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.